Zai iya yiwuwa ƙasar Iran tana da makamin nukiliya amma tana ɓoyewa ne. Wannan shine dalili na da na fahimci cewa zai iya yiwuwa suna da shi amma suna ɓoyewa ne. Ƙasar Iran for over 20 years, shekara 20, suna da nuclear programs da kuma nuclear facilities na Natanz da Esfahan da Fordo. For 20, shekara 20 suna da wannan programs na ƙoƙarin ambitions, cewa ambitions nasu da resilience cewa suna so su mallaki makamashin nuclear shekara 20, fiye da shekara 20. A fiye da shekara 20 a ce ƙasan Iran ba su mallaki makamin nuclear ba. Anya za ka tambaya, za ka yadda kuwa? Kuma wannan nuclear facilities ɗin, site ɗin na Natanz da Esfahan da Fordo, wannan wanda suka gaya wa duniya, suka fito suka gaya wa duniya cewa ga abin da suke da shi kenan fa. Wannan wanda suka gaya wa duniya cewa ga wanda muke da shi. Kuna tunanin cewa ba su da wani nuclear facility wanda suka ɓoye wanda mutane ba su sani ba? Ba ku da tunanin cewa akwai wani wanda suka, because a nuclear facilities da suke da shi akwai wanda suka ajiye 440 kilograms ɗin yana ƙasan dutse, yana beneath the rock, yana ƙasan dutse wanda suka ɓoye shi. Shin kuna tunanin cewa ba su yi enriching ba? Don sun fito duniya sun gaya wa duniya cewa nuclear programs nasu, uranium enriched to 60%. Yanzu idan ya je 90% purity shine za su mallaki makamin nuclear. Amma har yanzu according to ƙasan Iran bai je 90% purity ba wanda za su mallaki makamashin nuclear. Kuna tunanin cewa ƙasan Iran ba su da wani nuclear site wanda suka ɓoye wanda bai sani ba? Wayannan uku ne suka bayyana wa duniya. Idan kuka iya tuna 2008, lokacin da suka yi Joint Comprehensive Plan of Action da Obama, inda suka yi agreement da Obama cewa nuclear uranium ɗinsu wanda suka dismantle nashi, suka, a'a, sorry, suka yi handing ɗin uranium ɗin shi gaba ɗaya wanda suke da shi, suka ɗauka suka ba wa ƙasar Rasha, Rasha ta ba wa America, you understand? Aka cire musu takunkumi a 2008 in ba na manta ba, lokacin Obama. To yanzu kuma suna da, su suka sanar suka ce suna da 440 kilograms wanda suka sanar kenan fa, kuma sun ɓoye a ƙarƙashin ƙasa wanda ba a iya ganin shi, kuma akwai tight security, akwai tight security. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ƙasan Iran sun riga da sun fahimci siyasan duniya, sun kalli yadda aka yaƙi ƙasan Libya, Gaddafi aka kashe shi, sun duba yadda aka yaƙi Afghanistan, sun duba yadda aka yaƙi Saddam Hussein aka yi destroying ɗin shi. Sun san cewa su ne next inda za a yaƙe su, kuma ana yaƙan su yanzu. Sun san cewa the only way da za su samu 'yancin kansu, true independence, shine su mallaki makamin nukiliya. Kana tunanin cewa ba su da makamin nukiliya? Ƙasan Iran suna ƙera ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, wanda zai yi dogon zango na 10,000 km zuwa American mainland da kuma ƙasashen Turai. Duk wanda yake da wannan makamin, China ne, Rasha ne, North Korea ne, a cikin wayannan ƙasan har da Pakistan, duk wanda suke da wannan makamin. Because Pakistan kwanan nan an gano cewa tana ƙera wannan makamin da zai je dogon zango zuwa America. Duk wanda yake da wannan makamin na ICBM zai wahala kaga cewa bai da nuclear weapons. Ana tunanin cewa wannan production na ICBM da ƙasan Iran ta fara, ana tunanin cewa ta mallaki nuclear weapons. Ana tunanin cewa lalle ƙasan Iran ta mallaki nuclear weapons because nuclear program ɗinsu ya kai shekara 20. Shekara 20 suna wannan programs na nuclear weapons. Kana tunanin cewa ba su mallaka ba? Shine tambayan cewa kuma na uku shine wani ƙasa ne wanda ke tunanin zai bata wani jajircewa da kwarjini wanda za ta kai hari ta yi destroying ɗin American airbase, duk wani airbase na ƙasan America wanda ke 18 airbase wanda yake Gabas ta Tsakiya, ta yi destroying ɗin shi? Me zai ba wannan ƙasan guard da kwarjini da jajircewa wurin destroying ɗin American airbase ba tare da tsoron me zai zo ya biyo baya ba in ba tana da makamin nukiliya ba? Ku duba duk wani airbase, sansanin sojan ƙasar America da ke Gabas ta Tsakiya guda 18, da radars da air defense system da base, duka ta yi destroying ɗin shi. Not only American airbase da ta yi destroying ɗin shi, warship Abraham Lincoln ta kai mata hari, ta kashe sojojin America fiye da 500.
Almighty America da ake tunanin cewa babu irin babu ita a duniya, a ce wani ƙasa ne wanda ba ta tsoron America, a ce har ta kai hari a America, ba ta yi tunanin ba abin da zai biyo baya ba? In ba ta da makamin nukiliya za ta kai wannan hari? Ku duba yanda alliance Isra'ila alliance na America ne. Ku duba abin da Iran ta yi wa Isra'ila, kaca-kaca ta yi wa Isra'ila, irin destroying ɗin power plant da ta yi mata, a'a, oil refineries wanda ta yi destroying, water plant nata ta yi destroying, kusan all the critical infrastructure na ƙasar Isra'ila an yi destroying ɗin shi. Me ya ba ta wannan guard kwarjinin destroying in ba tana da makamin nuclear ba? Wannan tunanina ne shi, amma ya kuke tunanin cewa, shin kuna tunanin ƙasar Iran tana da makamin nuclear? Ku sa min shi a comment section. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.